Gari ya waye.
Masu kallo, good morning, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. A yau muna tare da M Sa'id Kano. Yau na faɗi sunan nan dai da ka daɗe baka faɗa ba. Ɗayan ma yana zuwa zai biyo baya.
A a'a, ɗayan ba zai zo ba. Maryam, Maryam, na tambaye ki.
Ɗayan ma zai biyo baya. Kafin ka tambaye ni, masu kallo, kun san yau rana ce ta shirin nan na zamantakewa, shiri mai ilmantarwa ta ko'ina da ko'ina, sannan kuma inda za mu shakata da ku da sautin zamani tare da mawaƙan zamani.
Mm, eh. Mm.
Watso tambayar ka.
Sautin zamani tare da mawaƙan zamani.
Ƙwarai da gaske.
Kwana biyu na ga kin ɗauki wani salo. Marhaba bikum, good morning, indawa.
Eh, ka san mutum kamar ni, ka gane?
Eh,
Akwai ilimi na yarurruka kala-kala, sannan kowa da irin yarurrukan da ya iya.
eh,
To yana da kyau ka ɗan dinga practice ɗin yarurrukan da ka iya saboda kar su dinga suɓucewa a baki.
eh, eh. To idan za a ce sannunku da Swahili, me za a faɗa?
Shi ma yana nan tafe, sai dai in kai ka sani to sai mu ji.
Maryam, magana ta zamantakewa magana ce wadda gaba ɗaya rayuwa babi ne na zamantakewa.
Ƙwarai.
Idan ya kasance an gaza samun zamantakewa mai kyau, to rayuwa ba ta zama ta ma yi albarka ba kacokan.
Sosai.
Kuma zamantakewan nan tana farawa ne tun daga kama kalli waye kai da farko, da wa za ka mu'amala, waye zai zo maka, wa za ka aura, kind of irin waɗannan abubuwa.
Tabbas.
Amma dai mu kalli kai tsaye babin da yake magana akan zaɓen wanda za ka aura.
Ƙwarai.
Misali, maybe ka yi selecting best partner, ya kasance ka gamsu da ɗabi'un shi, tarbiyyar shi da wasu abubuwa haka.
Ka san in aka ce shi zaɓi na wanda za ka aura, righteous spouse kenan ko?
Mm, mm, mm.
Na farko, mataki na farko shine ɓangaren Ubangiji, hurumin Ubangiji, a bar masa ɓangarensa, addu'a.
Na'am.
Ka gane? Duk zaɓin da za ka yi da ba shi ne alkhairi da Ubangiji ya zaɓa maka ba, ka yi zaɓen tumun dare.
Mm, mm. Eh, zaɓen tumun dare ne ƙwarai.
To kaga sai a fara da addu'a tukunna.
Yayin da mutum ya yi addu'a, zai ji abubuwa da dama sun zo cikin zuciyarsa. Wane ga wane ga wane. Maybe a yayin da ka yi addu'a za ka iya samun a kimsa maka son wasu mutane maybe guda uku, guda huɗu. Wannan kuma sai a bakka da iyawarka sai ka tantance.
Sai ka tantance da kanka.
A babin da aka zo tantancewa, mata koyaushe you guys, you are looking for husband material 1000 guy, 1000 yard kuke cewa?
Money ko? Oh, ai kaga ka fito a mutum.
A cire ma magana kuɗi. A'a, a'a Mero, a'a, ban yi magana kuɗi ba.
Mustapha. Ai wannan magana ce da aka saba harbin mu da ita, shi yasa na ce ka fito a mutum.
Mu fara kallon magana ta husband materials kafin a kalli shin yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi.
Okay. 1000 yards.
1000 yard ba 100 yard ba. Akwai wani abokina ya je biki aka yi gasar goya baby. Ya goya baby ya naɗa shi sosai. Guy ɗin nan an jinjina masa, ya husband material ne, zai iya rainon baby da wasu abubuwa, kind of kuma mutumin kirki ne daidai gwargwado.
Husband material ne kenan.
So akwai abubuwa.
To yanzu tallan abokinka kake mana ko menene? Ni ban gane ba.
A'a, a'a, ba wai tallan shi nake ba, misali na bayar da shi.
Irin wa'annan za a dinga duba in zaki aure, ki duba wanda ya iya goyo.
Wasu, wasu za ta kalli waye ma ya iya girki, wata za ta kalli mai kuɗi nake so, wata za ta kalli waye iya goyon baby, wata za ta kalli ma waye iya, kin gane?
Ni na daga cikin wa'annan, ba sa daga cikin tukunna categories ɗin da za a iya da za a fara dubawa.
Ai misali na bayar. Ke a fahimtanki a matsayinki ta budurwa, me kuke hange a yanayin da kuke ku?
Da ke dai ni nan ba zama ne kai mun questions ba. Da yake nan kowa yana da abin da yake hange banda wanda shari'a ta tanadar.
Mm. So majority me 'yan mata suke hange a irin wannan babin?
Na farko ki fara duba addinin mutum, kamalarsa, asalinsa, ka gane, kyawunsa yana da kyau saboda future children haka da sauransu.
Mm. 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 Mm.
Duka irin wa'annan zaki fara dubawa kafin halayya sai ta biyo baya.
Eh. Mm.
Wannan kuma shi yasa courtship is there.
Mm.
Za a samu courtship na ɗan small period of time saboda kusan halin juna.
Mm. Mm.
Ban ci a je a yi shekara 10 ana dating ba. Wannan ba shi da amfani gaskiya.
No, idan an yi shekara 10 ma a falalar ƙauna ce da soyayya take kaiwa ai wannan shekara 10.
Ba shi da amfani.
No, idan an yi shekara 10 babu komai.
Babu amfani, sai dai in Allah bai kaddara za a yi a wannan lokacin ba.
Mero abubuwa kamar yadda kika lissafa yana da kyau a fahimci makamantan waɗannan abubuwa, amma akwai kuma abubuwan da suke biyo baya saɓanin wa'ancan abubuwan da kika lissafa.
Ƙwarai.
Maybe idan mun dawo daga gefen Aisha Lawal za mu tattauna akan wannan.
Insha Allah.
Masu kallo, Aisha Lawal tana gefe tare da bakinta a cikin shirin nan na zamantakewa. Mu je muna dawowa.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sanin da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na zamantakewa, inda kamar yadda muka saba mukan shigo da mutane mu tattauna tare da su akan batutuwan da suka shafi zamantakewar aure. A yau muna tare da Hajiya Binta Gwadabe. Mun so mu kasance tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da ita kamar yadda muka saba, to amma Allah bai yi ba, jikin yayi halinsa ko mama jiki da jini.
Allah ya ba malam lafiya, shi ma ya haɗu da wannan ɗan limshi-limshin garin.
Eh, ke ma aikin kwanta mama, kin sha jinya.
A'a, ni ce ma ni jiya Aisha.
Kin san fa yanzu abin da ake ta yi kenan.
Ice sai da ne wata ɗaya ina kwance ina jinya, to amma alhamdulillah yanzu na ji sauƙi, sai dai farfaɗowa.
Subhanallah.
Ko Allah ya farfaɗo da mu.
Alhamdulillah, haka dai rayuwar take, ana ta tafiya. Mama, ya gida, ya aiki?
To Allah. Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Ke kuma sai wani ƙara kyau kike.
Ni ɗin ko? Wallahi alhamdulillah.
Wannan ki gaya min sirrin, masha Allah, to haka nake son dama in jikinki.
Wallahi alhamdulillah, kawai mama godiyan Allah ne. Kin san kana ana zuwa gaɓar da kawai sai dai kawai kai ta godiya wa Allah, kai ta astaghfirullah da dai sauransu.
Allah abun godiya. Dama wannan lokacin ai abin da ya fi buƙata kenan. Kowa da zai gane duk wani musulmi ya koma a Allah. Ke har da Kirista kowa ya koma a Allah.
Kin san mama, sau da dama yaran mata, yara 'yan ɗan wanda suke aure shekara 2, 3, 4 yanzu zuwa 5 ma duk za mu iya ce musu haka.
Yaran mata ba?
Yawwa.
A har 10 ma yarinyar mace ce.
To at least dai mun fi 10, muna 15, 16, kin ga ai an tura.
To, babban mace. Eh, to ba ku kenan.
To ba mu? To muna ciki maybe.
To kuna ciki tsindin tsindin.
Kin san mama, sai su ga kaman in kika ga mace haka a wanke a goge tas, sai ɗaɗal kina hango ta a social media, kina ganin tana ɗora hotuna tana ta wane ne, sai su ga kaman ba su da damuwa.
Ɗaɗal ɗaɗal abin sha'awa.
Kin gane, especially in kai kana cikin wata damuwa da kake tunanin ai wani abu ne irin, amma in fa kuka zanna da matan nan, kika zanna kika ji labarin abin da suke ciki.
Abin ciki sai hanji.
So wallahi so mata su daina, sau da dama muna ganin wasu muna hangen su, kin gane mama, muna cewa ai dama ni ce wance, dama ni ce wane.
Asirin ciki sai hanji. Eh, ƙin yadda ka tsaya da ƙafarka. Ita tsayuwa da ƙafa ba za ta saka maka leƙe-leƙe ba. Ita wancan da kake ji dama ita ce kai. Da za a birkito maka ita sai ka ji da gudu ma za ka gudu.
Kai asalin birki.
To amma tun da an ce yara, to akwai ƙarancin tunani domin burin dai shine dai a cikin zuciyarsu. Saboda haka duk inda suka gano irin mai irin burin da suke da buƙata, to za su cika ina ma ni ce wance. To akwai kuskure ma a ciki. Kawai ya kamata duk inda ka tsinci kanka ka gode wa Allah.
Wallahi shine saboda
Saboda kai baka gane ba, kai kafi wani ma da kake sha'awa cikin liɗifi da suturar Allah da kwanciyar hankali. Wancan duk alaye ne. Eh, duk alaye ne.
Sosai, in wani zai buɗa maka cikin shi ya gaya maka abin da yake ciki, ya ilahi.
Kai, fate-fate ake tona aka ce ko?
Ko?
Ka yi min karin magana mana.
A'a mama, ban iya ba, kin san mu Fulani riga ne.
Ya kamata a ce ko kin jarida fa Aisha.
A kin san ai mai daga riga muke ba har yanzu. A'a, jarida daban ai karin magana daban mama.
Ai ko firamare na ce.
Ai ba Hausa muka karanta ba.
Allah ƙara lafiya.
Ya mama, mu yi maganar da ya shigo da mu, na so malam yana nan.
Okay.
Don saboda Allah ya sani an daɗe ba a zauna ba.
Eh, gaskiya ne. Kai, ai mai malam dai amma za a shigo a insha Allah in Allah ya bashi lafiya mu ne masa fatan alkhairi.
Eh, insha Allah.
Allah ya tashe shi lafiya.
Amin ya Allah. Mama, mata da dama. In shiga kai tsaye cikin shirin?
Kutso.
Allah, mama ta ce kutso.
Allah kutso. Eh.
Kai mama.
Ai mu dai abin da muka sani ai za mu faɗi gaskiya. Kuma alhamdulillah mu mun san ana jin daɗi ko dan yanda ake mana.
Gaskiya ne. Mama, me yasa maza suke dukan wasu matan? Wasu mazan suke dukan matayensu. Ko samari ko 'yan matansu.
Duka.
Kin san akwai ma sauran samari masu dukan 'yan wal.
To haka kawai ka zo ƙofar gidan uban yarinya ka wata da duka, sai dai 'yan dadaro mutanen banza.
Wanne ne su ma duka suke yi?
A to wannan kuma dama ai harka ce dama ta wulakantuwa.
Subhanallah.
To amma mu dawo kan dai namiji mai duka. Me yake kawo duka? Saboda shi aure ai soyayya ce take haɗawa. To amma kuma soyayya ce.
Akwai soyayya nan yanzu.
Tsaya ki ji, soyayya ce. Idan babu soyayya ba za a yi auren ba. To ke kaddara ma tunda dai an yi auren, ai akwai shari'a, tunda dukkan su dai sun san shari'ar zaman auren. Kuma duka baya ɗaya daga cikin tsarin zaman aure. To amma duka da namiji yake wa ya mace, gaskiya ni na fi zargin macen ita take janyowa.
A dake ta mama? Wace mace ce za ta bar so a dake ta?
Ƙwarai da gaske. Akwai mace mai taurin kai, akwai mace mai namiji yana faɗa tana faɗa har abada. Ina faɗa a gidan nan, sai mace ta zama mai laushi, sai kin sunkuya mijinki, sai kin sunkuya. Akwai namijin da zai ga ya fita ya je ya nemo, baki sama da ya je nemo ba.
Musamman yanzu.
Kuma ya zo kika abu ba daidai ba, sai yake neman ya gyara miki ko yi miki magana, sai ki ji tana yana faɗa tana faɗa. To akwai mai zuciya.
Mama?
Eh, ba halak ba ne.
Yawwa, akwai wani
Amma mace ita take janyo ake dukanta. Ai matan su suke mai da mazan masu duka. Yanzu Aisha, mai mace ya kamata ki tsaya ki ji me mace ya kamata da gaske ne.
ba na so na ja da ke a nan, amma namiji mai duka mama, mai duka.
Duk namijin da kika ga ya cika duka, to in kika samu in kika to matarsa tsagera ce.
Akwai wanda ake hasala shi tabbas.
Mai taurin kai ce, mai faɗa ya faɗa ta faɗa ce. Har sai a zo wani guri da za a tike, sai kawai ya ji ai to tunda kasansa take bari ma ya make ta, wanda ba daidai ba ne. Eh, ba daidai ba ne, ba cikin shari'a. Amma ita taurin kanta shi ya janyo mata. Idan da ta yi ƙoƙari ba ta son dukan, sai ta kwantar da hankalinta ta gane waye mamijin. Shin mai zuciya na aura? Ai mazan kala kala ne. Akwai wanda zaki tai masa abu baki sai ya daga kai ya kalle ki ya nuna miki ma abin ya bata masa rai ba. Amma duk ran da ya tashi zai miki zabarin nasa bacin ran, ba za ki iya da shi ba. Kin gane abin da nake nufi?
Ba na so mama na wannan ne.
To kina da challenge.
Amma akwai, eh to ba challenge ba.
To ina jin ki.
Amma akwai abin da zai kai aka kamanta shi da ko mace ko akwai duka abin ba zan ce ya girman ban san ya zan sa shi ba.
Yanzu duka in an tashi kiran mu, duka in an tashi kiran mu ba mata ake kiran mu ba. To amma yanzu ke da bakin ki kika faɗi wani abu. Kika ce yaran mata. Ai mun ɗan tattauna ɗan wata maganganu. Akwai matan iri-iri ne, ai mazan ma iri-iri ne. Duka kowa da Allah ya halitta, kowa da irin halittar da Allah ya masa. Dan me shi ke ba za ki bi mijinki ki gane me yake so ba? Mace na gaya miki kuma ba zan janye ba. Idan ta cika taurin kai ko namiji izo ya misali akwai matan da ba su yarda ai correcting ɗinsu ba. Da Allah kafin na dawo na tafi masallaci a gyara nan gurin, a gyara nan gurin. Idan ya dawo ya ga ba a gyara ba zai iya magana ce na gani yayi magana a gyara nan ba a gyara ba. To wai haka kake son yi da sai ta taso masa kamar ita ta haife shi.
Da faɗa.
Shi kuma sai ya ga to a saboda me wani yarinya a ƙarƙashi na take. Duk matar da namiji yake dukanta ba ta karɓan gyara.
Mama kar ki ce duka.
Ina gaya miki haka kawai namiji tsaya ki ji ko ɗan giya in ya je gidan giya ya sha giya ya tatil haka kawai ba zai zo ya rufe matarsa da duka ba.
Kar ki ce duka. Dole sai da wani sababi.
Dole sai da ɗan wani sababi. Kin gane abin da nake nufi?
Amma bai yiwuwa.
Amma ina gaya miki cikin yawancin matan da maza suke duka, wallahi azimu mace ita take janyo wa kanta. Eh, idan kika zama mai kiyaye kika gane waye wane me yake so baya son kaza baya son kaza kika kiyaye ta ina zai zo ya rufe ki da duka.
Mama.
Faɗa ne tsaki ji faɗa ne.
Ba zai dole a yi faɗa a zamantakewa aure, kin gane?
To faɗa ne dole ai faɗan kala kala ne.
Eh mana to kin san akwai lokacin da ake eh.
Aisha faɗa kala kala ne. Amma duk abin da zai zo yayin da yake faɗan ke ba ki gane idan yana faɗa baya son ai magana ba. Ki je ki gaya masa wani abu da ya kaza yi kaza nan wallahi ba haka ba ne.
Mu gaya kanmu gaskiya mama, mazan da kike magana, wallahi mazan da kike magana.
Gaskiya nake faɗa. Ai ni ki saliya ko masu kallo na sun san halina ba ni da son zuciya.
Mama wallahi a nan ba na tare da ke saboda kin san me, babu yanda za a yi a ce mama wai namiji ya zo ya hayayyako miki yana miki saboda kawai a'a ba a ce kirama ba.
Ai ni a nan ba na tare da mata. Sai ki taso kirama a gidanku haka kika ga baba ki take yi?
Ba a ce kirama ba mama, ba a ce kirama ba, amma dole akwai gabar da zaki je ke ma wani ma in kika masa shirin kin san tashin a wani ma in kika masa shiru kin san tashin hankali ne, to kin maida ni ma to wani ma ta inda dukan zai shigo ni zan ina miki magana hauka kike ba ki kula ni ba.
To ya zaki? A gaya min yadda zaki. A'a. Akwai namijin da idan ya to shi sa tun farko me nace miki ki ƙoƙari ki gane waye mijinki. Ai wannan abin in kika yi yana ɗaya daga cikin tallafin zamantakewar ku.
Kin san abin da yasa nace mu taɓa maudu'in nan? Wata ta turo min, shi yasa da kika ce dukkan mazan da ake duka ki musu adalci, dukkan matan da ake duka su suke jawowa.
Duka matan da ake duka mace ce ta fi janyo wa kanta. To a cikin kashi 100, 95% su suka jawo kansu, biyar ne ba su janyo wa kansu.
Ki sake gyarawa, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba. Shirin zai dawo ya ɗora, a dakace mu. Masu kallo barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riske muku ka riska shirin zamantakewa tare da Hajiya Binta Gwadabe ke zuwa muku a daidai wannan lokaci, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Inda a zango na farko mun fara tattaunawa da ita akan mazaje masu duka, amma fa a wannan karan mama ta ce a kashi 95 ko kashi 100 na cikin matan da Ake mazajen su suke dukansu. To kace 95% matan da suke jawo.
Suke jawo kansu.
Amma fa bana tare da mama a wannan fatin.
To amma ni dai na san sadu.
Mama, barkanmu da dawowa. Kin san wani lokaci lokaci yana canzawa, zamani yana juyawa, duk da kina mu'amala da mata, yaran mata da ƙananan mata da manyan matan da dai makamantansu.
Mm, mm, mm. Mhm, mm, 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 mm,
Amma ba zan ba da labarin na a yanda yake ba, kamar yadda wata ta turo min.
mm,
Kishiya ne da ita mama.
mhm,
Shi ya saba, kin san macen farko wai akan ce ita take horar da miji ko?
mm.
Irin duk yanda kika hali za ki ga kin je gida mace ta biyu kice za ki canja miji a ke yanda kike so.
Shi yasa wata ran ai muke faɗa, namiji idan yana da mata ta ne masa wani mugun hali, misali kazanta, waye, barna, ba wai ka je ka yi aure shine maganin gyaran matsalar ka ba. To idan ta ga dama za ta iya zuwa ta lalata maka wancan matar. Haka kuma ke ma mace da zaki aure, ki tabbata in yana da mata to zaki je ki same shi da salon tarbiyyar da aka ɗora shi a kai.
Ya danganta. Sai kin yi da gasken gaske kafin ki canza.
Sai kin yi da gaske zaki kwato kanki, idan kuma mai kyau ce sai ki bi ki ɗora.
To abin da ya faru da wannan kenan.
Mm,
Ita uwar gida ta saba watakila dukkanin abin da aka yi duka yake mata. Kin gane, duk wani akan fa kawo abinci ne, ta kawo masa abinci, ta kawo cokali, ta kawo komai da komai.
mm, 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 mm.
Akan miƙo ruwa zan wanke hannuna, sai ta ce mishi a'a, ai a likitance ma bai kamata irin ka sa hannu ka wanke. Kin gane, ka sa hannu a kwano ka wanke hannunka da ka ci abinci ko kafin ka ci abinci still in ka gama. Ta ce ka je ka wanke hannunka, shikenan fa daga wannan magana.
To shikenan.
Ya kama mata faɗa, sai ta ce mishi a'a, ta ce yanzu to meye na faɗa a nan?
Mm,
Ni za ki ce wa meye na faɗa a nan?
mm.
Shikenan mama ya tashi ya rinka mata tun da yanzu mama tsakani.
To yanzu tsaya ki ji, yanzu dai wannan labarin naki, ki wa kanki adalci.
Eh,
Ba mijinta ba ne? Duk abin da Allah ya ce ya nemo ya kawo, ita kuma ta yi iya kokarinta ta girka.
kina da tabbacin shi ya nemo ya kawo?
To aje ma ba shi ya nemo ya kawo ba, ba ta ji za ta iya bashi dafaffen ba? To kawai kawo min ruwan wanke hannu sai na tsane maka wani kakalization na ce maka likita kaza.
A'a ma wallahi zan maka, wallahi mama zan maka.
A'a, to shikenan tsaya, ba a wannan lokacin ba.
Sai dai fa kin gane, sai dai fa ba a zamantakewan aure ake ba fa.
To ba a wannan lokacin ba.
A zamantakewan auren da ake mama, in kika ga abin da zai cutar da mijinki zaki iya sanar da shi wane wannan abin yana da illa wa karan kanka.
Shi isa na gaya miki ina kai ki za ki ga masa. To amma ke da kika zauna a ɗakin san halinsa, kamar yadda na ga miki, ki ƙoƙarin ki gano halin shi.
Na yarda da ke ta wajen in kin gane halin shi.
To tsaya ki ji. To da ya zo ya ce mata kawo ruwan wanke hannu, zan je in kawo maka, sai kuma na same ka a mood mai kyau. Sai in ce wani ka ga zaka ci abincin nan da kake ci a karuwa ga
Kada ki manta na ce miki amarya ne, watakila ga yanda ya saba. Ta ce sai daga baya ta zo ta gane cewa ashe shi kawai attitude ɗinsa.
ah to ga yadda ya saba, ita amarya bata gane. To shike yanzu akwai namijin da idan ya zo miki da abu ya ce yalan abin nan na kawo, ke kuma kirikiri kina gani ja ne. Kina ji kina gani, amma sai ya ce miki yalo ne.
Sai ki akwai lokacin da zaki iya bin shi ki ce yalan ne don a zanna lafiya.
Sai ki bi shi to to tsaya ki ji Aisha, ba wani lokaci na ya mace wacce take neman albarka wanda ba lokaci ne na bin miji ba, babu wannan lokacin.
Akwai lokaci, ya danganta wa lokaci. Na yarda da ke.
Babu kuma wani lokaci na ya mace don mijinta ya buƙaci abu ta ce sai ta correcting ɗinsa. To na yadda ta correcting ɗinsa, amma tunda ita bata gano shi fusatacce ba ne, idan ta gama biya masa buƙatarsa aka samu wani lokaci, duk faɗansa akwai lokacin raharsa. Sai ta ɗan gaya masa cikin dabara, kaga wani idan zaka ci abinci kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata.
Ba za a rasa ba.
To ai ni baki gaya mu ba, kin ga sai ta canja shi, uwar gida ma ta taimake ta.
Mama, kina ji? A matsayinsa na magidanci da ya zo a lokacin ya aure ta, wataƙila yarinya ce.
Komai kankantar ta a gidansu bata ga yadda ake zaman aure ba, baba ta biyayya take wa mijinta.
Yawwa. Ai kin ga problem ɗin mu kenan mama. Sai ki je ki aure sai dan shekara 40 ya aure yar shekara 30 ko yar shekara 20 ko 19, sai a ce macen ita ne za ta yi ma namijin tarbiyya dan shekara 40 wanda shi ya riga da ya yi nisa a rayuwarsa.
Mm-mm. Mm-mm.
Shi ya kamata a lokacin ya ɗora ta akan tarbiyyar da ta dace.
Ita ya mace duk kankanta ta akwai gurin da take wa namiji gyara, duk da suna ganin mata ba su da hankali.
In ma ba da dai ta yi ba. A har gobe.
To duk akwai komai kankantar ta ka aure ta, akwai inda za ta iya maka gyara wallahi, kuma in ka bi za ka ji daɗi.
Eh mana, to ai shine nake ga miki mama, me yasa instead of duka ba za ka kira ta zo ba?
To amma abu ɗaya nake son.
Haka ake yi ba. Tunda nace ki kawo mu ruwa, ina sane da haka, je ki kawo mu ruwa. Ba kawai daga ce mata ai daga ce kawai kina da hankali ba ki da hauka ne.
Ita me isa ba ta sunkuya ba? Waye jagora? Tsaya, to shikenan, me isa da ya saka ta abu ba za ta sunkuya ba?
Mama shine jagora, in yayi ba daidai ba ba sai ta gwada mishi ba. Da bata yi ba mama, me tarbiyyar da ake cewa in ka auro yare mace dora ta aka yi akan tarbiyya?
A'a, tarbiyyar kenan ya kamata tun farko ta gane tun akan wancan doke-doken da yake uwar gidansa, wani fusatacce ne. To bari lalla ta sani mana.
Ina ta san yana doke-doke a kan? A'a, ba yanzu ne nake ga miki nace miki ta ce ashe daga baya ko miye ya zo.
Ita amarya ce, to shikenan sai ta kiyaye gaba.
Ai amarya mama amarya ce.
Amma sun kuye Aisha, bari in ga miki, ba
A lokacin da ta zo kai zaka dora mata akan tarbiyya. In a gidansu ma a ce haka ta saba gani.
a rayuwar miji da mata ba.
Si so da dama tarbiyya mama wannan fa ni da ba zan yarda da ke ba.
A kowace rayuwa sun kuye. A'a, ni kuma na ce duk wata rayuwa idan dai mace za ta sunkuya namiji, to.
Kin san Allah akwai lokacin da yake zuwa.
To sai ta zama mai nasara a lahira da duniya.
Ban taɓa disputing wannan ba, amma akwai mace in ka ɗauko ta a matsayin amarya a gidanka, kai za ka ɗora ta akan abubu tarbiyyan da kake so ka ɗora ta mama.
To na'am. Da take so.
Ba za ka ɗauko yarinya watakila abin da ka saba yi da waccan wanda ka daɗe da ita ka ce za ka ɗora ta kawai ita ma dole ta ɗauke ka haka.
To ai ni bari in ga ni yanzu kaman da waccan matar taka. Ni yarinya idan mai hankali ce, na san daga shekara 18 zuwa 20 yarinya ta mallaki hankalinta, har ta gane mecece soyayya.
In ma kana so ka koya mata tarbiyya sai ki koya, sai a koya masa.
Ina son irin namiji mai kama kaza, su da bakin su suke faɗa. Wata ta ce tana son namiji dogo mai iri kaza, yawanci dai gajere ne, ban cika ji suna ta yawwa yawwa.
Ai an daina son dogon ma yanzu.
To me ɗan babba dai zaki ji sun ce kan ina ni mai babba, shi manyan maza suke yayi yanzu.
Akwai yara masu son yaran ma.
Eh, akwai yara yanzu dai gaskiya yan dattijai suke so waɗanda su iya a ra'ayinsu ne zo da haka.
Saboda me? Okay.
To saboda haka tun da yake zuwa suke mu'amalar soyayya, ai ya kamata ta dinga fahimtar cewar kai wane fasatacce ne.
To kin ji mama?
Ai tun a soyayya ana gane mai zafi, ana gane mai ai tun ɗazun ma kusan magana ta irin wannan ce.
Yauwa, to yanzu muka dawo lebur, muka dawo te. A'a mama, magana ta mu yanzu muka da lebur.
To tun a lokacin da suke wannan soyayya ya kamata ta gane fusatacce ta za ta aura, sai ta shirya zaman sirdin zama da shi. Kin gane?
In ta ga za ta iya.
In ta ga za ta iya. Amma ni duk zafinka, tun da har na riga na aure ka, wallahi na yadda zan bi ka Aisha. Ba wata faɗuwa a ciki. Biyayya ai mace in ta ƙure namiji a biyayya zai dashi yake tsoronta.
Ya danganta ga mazan mama.
Haka abin yake, wannan baya canjawa.
Ya wallahi kin ga wani biyayyan ko sai dai ki samu ladan a wajen ubangijinki.
Duk zafin namiji na ran a gurin miji ma za ki samu.
Eh, za ki iya samu, amma ya danganta ga mijin mama.
Akwai wani mistake da mata suke, sai su ce wala duk abin da suke wai maza ba sa gani. Suna gani. Shi namiji yana da wata al'ada, ba sai ya fito ya bayyana miki ba, amma ran da babu ke sai ki je yana kukan zuci.
To me yasa ba zai bayyana ba? Shi doki ne? Ha, me yasa ba zai bayyana ba? Shi ba mutum ba, ita ba mutum ba ce?
Yan maza, kamannin yan mazan kenan.
A to gaskiya ai abin da ake so a gyaran kenan mama.
Mace ce aka sani da surutu, kamannin yan mazan kenan.
Shi yasa kin ga irin na da da ake hukunci kawai a aikatar da abu yanda of course namiji shi mai ɗaukan hukunci, mai yin hukunci ne yanda ya kamata.
Ai bari in ga miki, ai da an ma fi yin duka.
Amma a'a, shine nake gaya miki, to ba shi yasa.
Yanzu ai ba a yin duka.
A'a mama, yanzu ma ana duka.
Wanda ake ba su da yawa.
To ai dama da kafin ma ki ji an yi duka mama, ai da tsawatarwa.
Na da da zaki ga bal suke da ita, ba ilimin Arabiya ba na boko, da ka ake rayuwar.
Da kin ga zaman ma extended family ne, duk wanda aka yi aure a gida za a nema masa, so yaushe ma zai yi duka?
Dan guri a yana yi.
Yawwa, yaushe? To in ya duka ko za a shigo a karɓa mata.
Ana yi. Eh, za a zo a karɓa mata haƙƙi, amma dai an dake ta.
To aure nawa mama kika sani aka raba?
Amma an dake ta.
Eh, an da ta. Ni fa ba wai so nake a yi ta dukan ba, shi sa kika ga ina faɗa haka.
Ni ma ba na son a ta duka, saboda duka ko ɗanka kake duka baya cikin abin da yake gyara matsala.
Eh to amma kuma
Ai ko ɗanki ne ya cika miki laifi kina dukansa, tun yana tsoron ki zai daina jin tsoron ki.
Kuma baki san dukan daga ƙarshe mama, yawwa, to an zo ma wajen.
Eh, duk a wannan kowa ma ya san haka. Ko ɗanka ne ya cika laifi, abu kaɗan in ya zo ni kai ka za kikif kikif kikif, to billahi lazi tun kana dukan sa yana jin tsoro, abba yana duka na ko mama tana duka na, zai zo ya san shi da kansa ma zai ce na san ma yana zuwa duka ne. Kin ga ba abin da zai hana gobe ya ƙara dukan, ya saba da shi.
Zai saba da duka.
To akwai hanyoyi da ake bi a nuna mutum yadda ake so za a zama. So sai muka kaddara cewar ke kin auri fasatacce, ya zaki ki maganin matsalar zamanki da fasataccen nan a daina wannan fasatar?
To ai kin ce sai dai a haƙura ko? Bari mu je hutun rabin lokaci.
Ni ban ce miki a haƙura ba. Ta ina za a haƙura lokacin aka fara?
Masu kallo ba Masu kallo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ka dai yanzu kika riske mu, muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Binta Gwadabe a wannan zango, inda muke tattaunawa akan maza masu duka, inda a wannan lokacin fa baba ta ce a hirɗin mata ai talabtansu.
A'a, ba za ki taɓa haɗa ni da mata ba, domin ai ni nawa ne su kuma sun sani. Ni abu da nake faɗa, ke mace me yasa ba za ki sunkuya mijin ba?
Wallahi ki sunkuya, ki kwanta ma mace, kin ji?
Ki sunkuya Aisha.
Wallahi ki kwanta ma.
Ni na san cewa wallahi to tsaki ji aljanna kuma amma abin da muke so mazan su gane shine ba wata riba.
Wallahi mama, ba aljanna ake nema ba. Ai ba not ba abin da zaki same shi da sauƙi abin au suna da laifi dama.
Kuma za a zo dama suna da laifi. Ai Allah ne ya ce su daki matansu? Daga aure sai duka?
To ai fa kin san fa a hankali a hankali an ce wai an yi haka da babba, ana haka da babba riga, ko ba haka?
A addini na so da sharu yana nan.
Eh. Eh, shi yasa ai.
Eh, a addini haka shugaba alaihi salam ya faɗa. To a kaddara yanzu kin san ai rayuwar yanzu kowa ta san ransa yake, sai dai ikirarin akwai addinin a zuci.
Eh.
Wani kuma ya sani amma wata sai a dan sha kore masa sanin, sai ki ga ya ai kowa da irin ta ɓangaren da zai yawwa.
Wani lokaci ana ɗan shagala.
To amma dukan ba mafita ba ce.
Bai da amfani.
Ba shi da wani amfani. Kuma sannan idan har Allah ya sa auren yana da quality, za a zo wani guri da billahi lazi an ce ka nuna wa baban 'ya'yanka dan yatsa ma baka isa ba.
‘Ya'yan ne za su tare mata sosai.
Shi ne za ki samu cewa 'ya'yan ba sa ganin mutuncin babansu, ba su ke akwai waɗanda ma suka ga dama sai su yi
Sosai, ya faru, yana faruwa.
Yanke mu'amala.
Komai za su iya yi saboda ai uwa tana da girma. Kai kuma matan ma tana da girma, to kai kuma duk ka bi ka wulaƙanta.
Sosai gaskiya.
To abin da kai shuka ce, abin da ka shuka sai ka girbe shi.
Sai kai ma da kan maka ɗiya?
Eh, in ba kai sa'a ba 'ya'yan naka ma sai su dake ka.
To in bai damu da 'ya'yan ba ma, oh, sai su dake ka 'ya'yanka?
Wallahi sai su dake ka Aisha.
La la la.
Ai uwarsu uwarsu ce. Ba wani ɗa a duniya wanda baya son mahaifiyarsa.
Gaskiya.
Ba wani ɗa wanda zai taso ya ga cewa ana cin zarafin mahaifiyarsa ya zira ido wai dan kai babana ne. Kuma kai ki manta 'ya'yan yanzu fa suna ilimi.
Mm.
Idan kai ka manta baka aiki da shi ba, to akwai a cikin 'ya'yanka wanda zai iya yin aiki da shi.
Gaskiya ne.
To saboda haka baka haifar da komai ba sai masifa da bala'i a cikin gidanka. Sannan idan kuma auren ba
Ƙarewa ba ne.
mai wanda za a daɗe ba, to ai ba mutunci. Duk inda matan nan ta tafi ba za ta manta da kai ba, sai ta yi la'ance ka, ko labarin ka ya gifta za ta yi sai ta la'ance ka.
Sai ta. Haka ne.
A ai uwa namiji na fari duka ne da shi, Allah wadaran wannan mutumin.
Duka ne da shi.
To mene kuma wannan Allah wadaran sai ta bi ka wallahi, saboda kai ma ba abin da Allah ya ce kai ba kai.
Mama, kin san me? Kin san me? Naturally ko wallahi akwai maza masu duka.
A'a Aisha, dama akwai masu duka.
Kin gane? Akwai wanda halittar shi ne, kin gane?
Amma ko kin san kuma akwai mata marasa mutunci waɗanda maza su iya zuwa su ci kwalan namiji?
A'a. Sau nawa kuma? To ai matan ma
To kin san akwai mata marasa mutunci masu namiji ice musu zo ki min kaza, ta ce wallahi baka isa ba, ba zan yi ba.
ba zan yi ba. Eh, sosai ma.
Akwai matan da za a ce musu zo ki ɗora girki kaza nake so, caɓi ja baka tashi ka girkin ba sai da yamma tai. Akwai matan da ba su san darajar mazajen su ba.
Akwai.
Akwai matan da har yanzu ba su gane cewa maza ga wuyar da suke sha suke nema suke kawo musu ba. Akwai 'ya'yan matan da har yau sun kasa wadata da irin ni'imar da Allah ya musu ta auren.
Sai sun fito suke ganewa.
Kin gane?
Mm.
Amma suna fitowa su ne lamba ɗayan zaburewa.
To kina ji, ga wanda halittan su ne da komi aka musu suna saurin fusata su wannan dukan. Su me za ki ce musu?
Eh, su ma mazan ai kamar ma ciwo ne Aisha. To sai su nemi magani.
Mm.
To ta yaya za a yi a nemi maganin? Ka riga haƙurƙurtar da zuciyarka. Kin gane?
Mm.
Ka riga haƙurƙurtar da zuciyarka da duk daga an yi abu kanka ce za ka ma yanke hukunci. A akwai hadisi sisa da na so malam ma da yana nan. In ranka ya ɓaci kana tsaye ma to ka durƙusa inda hali ma ka koma ka zauna.
Ka zauna.
Ya kamata ka gane cewa iyalinka fa mutuncinka ne.
Sosai.
Yau wani ma ka ji zai taɓa su ba kai ba, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka duka baya haifar da soyayya a zaman gidan aure.
Kaso 95 ɗin da kika faɗa wanda su suke jawa kansu. Mun san dalilan da kika faɗa da suke jawa kansu. Ta ya za su yi su daina jawa kansu wannan dukan?
Ki zama mai tarbiyya, ki zama mai biyayya don Allah, ki bi duk abin da Allah ya ce, to za ki zauna lafiya. Ai abu da aka ba mu Aisha, komai fa a ilimance ya zo mana, ba wani abu da ya zo mana a rufe.
Mm. Gaskiya ne.
Idan kika yi bi mijin naki aikin yi wa Allah biyayya ne, to me yasa ba ki bi shi ba? Idan ya kawo miki kada ki rena, karɓi da farin ciki. Idan za ki masa abu, yi masa da musamman a irin wannan lokacin namiji ya je ya samo abu ya kawo, kuma ki yau ki bata masa ta can, gobe ki bata masa ta can. Shi ma ba zai riga ji yana da zuciya a cikin kirjinsa ba.
Dole ma wani ya dukan bai sani ba.
Wanda isan yanda maza suke ji a rayuwarsu in suka fita waje ba su samo abin da za su kawo gidansu ba.
Ba su samu ba. Eh, wanda suka damu gaskiya.
Ba namijin da yake jin daɗin haka.
Gaskiya.
Babu shi Aisha. In har ya aure ki ya ajiye, ya fi kowa ya son gidansa wadataccen gida ne.
Mm. Son ya zama ya tsaya a gidansa sosai.
Saboda haka ke ya mace ma ke ce za ki kara masa ƙarfin gwiwa don ya gane cewa yana da abin da yake ƙaunar sama a gefe.
Mm.
Biyayya, mutuntawa, darajawa. Amma ta ya za a yi namiji ya fito kin fito?
Faɗi na faɗin faɗa ko cece ku ce.
Ai akwai hauka ma a ciki. Eh, kwata-kwata ke da kanki in an ce ki ba kanki ansa, za ki iya cewa baki da tarbiyya.
Mm.
Don mara tarbiyya ce za ta ki sunkuya wa mijinta.
Ƙwarai.
Shi sunkuye ai ba a ko a aure ba ko a me in kika zama mai sunkuye kina da nasara.
Kina za ki ci riba.
Za ki ci riba. To me yasa za ki mijinki na aure rufin asirin ki, sutura ki tun daga duniya har lahira, dan me yasa ba za ki bi shi ba? Ta ina kika taba jin asara?
Mm. Mama, akwai wanda compatibility ne.
A'a, ki gaya min ina kika taba jin asara dan mace ta bi mijinta?
To ai yanzu shi yasa kin ga Allah na tuba, ba zan ce zawara suka yawa ba tunda wasu ba laifinsu ba ne.
Ko ba sa jin daɗin zawarcin?
A'a, akwai masu ji.
Wallahi ba sa ji, ƙarya suke.
A'a mama, akwai fa masu ji.
Ko fan taɓa sama ake aje miki a ƙofar gidanku ta fi son zaman auren. Kawai bata samu ba ne wallahi.
Allah. Haka?
Ba matar da take son zaman gida duk kuɗin gidansu.
Ba mu da wannan labarin.
To yau na tabbatar. Kuma na tabbatar za a tabbatar miki za ki hira da zawara.
Za mu hira da zawarawa kuwa.
Ba bazawarar da ko ta kwana ɗaya ce.
Bata so? Ba sa so?
Eh wallahi ko ta kwana ɗaya ce Ta fi son gidan mijinta. Ai aure yana da daraja.
To me yasa mama ƙarya suke sai su fito su ce wai ya fi daɗi?
Ai aure sutura ce. Ƙarya suke yi, ƙarya suke. Kuma har ma ki ji mahaukatan cikin matan auren suna cewa ga wancan nan ta huta tun da ta rabu da wani, yanzu ta yi kyau, ta yi me.
Wallahi haka ake faɗa. Sumul ta yi kyau, jikinta ya yi.
To me take yi ta yi kyan? Me kike sha'awa? Je kiki ta jiƙa ƙanzo da ruwan zafi kina sha, wallahi kin fita sutura.
A'a mama, ban da ki daina magana haka, ban da ƙanzo ma.
Kaddara ta ci ƙanzon, ba Allah ne yake raya mutum ba?
Eh ƙwarai, amma dai ban da ƙanzo.
Ba to, duka Allah kuwa ya ba? Ke yanzu ga ki harshakiya ce mai kuɗi.
Amma ban da ƙanzo.
Kina da katuwar mota, kina da waye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ba abin da zaki ji na ce, wallahi ba ki ji na ce ba, sai dai in ta wa Allah godiya.
Ni kuma ga ni ni kuma ga ni kuma ga ni talakan ki ce a zaune.
Tunda yau ina ta cewa mama ba lafiya.
Amma ni ina gode wa Allah ta
Sannu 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 shine zaki zo ki kare a kaina, ba komai, mu je a.
To sabili da haka ita rayuwa da Allah iyo mu, ai all fingers are not equal, ba duka daidai yan yatsun mu Allah har da turanci yau nake turanta kowa zan yi.
Allah mama, har da turanci. Eh, mu je zuwa.
To tsakani da Allah da Annabi Aisha, dole mace sai ta zama mai sunkuye. Ni fa na yarda da sunkuye.
Gaskiya ne.
Na yadda da sunkuye, ba a taba asara ko da na sani, musamman mata ku riƙe mazajen ku. To abin da ya kore ki, abin da ya koro bera daga rami ya faɗa wuta, in kika tafi can din ma haka za ki tarar.
Fa akwai exception, akwai bambanci, akwai sassauci.
Haka ne, haka ne. Nan kin ki zama da talaucin mijinki, kin tafi gidan babanki, sai abin da baban ya baki ta dan san miki te miki kaso.
Mama, in baki da sana'a baki san me kike ba ba?
To ko kina da sana'a, ɗakin mijinki ba sutura ba ne, ki je sana'ar ki da ki zo ki kwanta a gidanki.
A'a mama, yanzu fa ana ta cewa wani kina ji mama yau me yasa kika zo haka ne a baya a baya a baya.
Ni gaskiya ce na yarda da sai na faɗi gaskiya wallahi.
A'a kina ji, akwai fa auren da gara babu shi.
Mu ne matan. Mu wani aure ne wanda babu shi, wanda babu shi?
A'a to
Shin auren dama da ka ake ɗaura shi babu sharaɗai?
a'a dama da sharaɗai mana.
To saboda haka idan sharaɗan a yanke su ya zo sai a yanke.
Eh to ai shine abin da nake nufi.
To shi kenan ba za mu kira aure da shi da gwanda babu ba. Sai a tsaya a ga meye ya kawo ya zama gwanda babu.
Sharuɗan babu, na gane.
Da yunwa yake barinta? Kaza ne babu? Lalura ce ya kasa, duk akwai irin su.
Akwai abubuwa da yawa.
To sai a kawo, amma ba wani aure da za a ce da shi gwanda babu, musamman a gurin ya mace.
To ni dai ina kan bakata akwai auren da da shi gara babu.
Aure ni na ƙara tabbatar da mata sun sani ba su sani ba, waɗanda suka sani sun sani sun ƙi faɗa, aure sutura ce.
Eh sosai, aure sutura ce.
Mace ta riƙe mutuncin aurenta. Aure sutura ce wallahi.
Aure sutura ce.
Kuma da macen da take da aure kin ga Allah ne ya sa ta yi auren. Da macen da bata da aure kin ga Allah ne bai bata ba ko, amma kuma darajar su ba ɗaya ba ce.
Eh ba ɗaya bace, ya danganta.
Ko fitowa suka yi.
Still dai ya danganta. Mama lokacin ya ƙare.
Eh, sai kin yarda da
Na ji daɗin kasancewa tare da ke, lokacin mu ya ƙare sai wani makon Allah ya so ma.
ni ma haka haka. To Allah ya taimake mu gaba.
Assalamu assalamu masu kallo, lokacin mu ya riga da ya ƙare.
A baki min addu'a Allah ya ƙara min lafiya.
Ku kasance tare da mu wani jikon Allah ya so, bisa mun riga da mun cinye lokacin, sai wani makon.
Masu kallo, barkamu da kasancewa a zangon mu shakata, inda muke kasancewa daga mawaka daga sassa daban-daban don mu ji waƙoƙinsu, daga bisani mu tattauna da su akan baiwar da Allah ya musu. A yau muna tare da Abdullahi, ko na ce Khalid Abdullahi Stubborn King. King, barka da kasancewa tare da mu.
Barkan ka dai.
A buɗe murya mana.
Barkan ku dai gaba ɗaya.
Muna ƙalau.
Kowa na ƙalau.
Ai kamar kai a studio kake kawai ka baje jikinka ka nishaɗantar da mu daidai gwargwado.
Yauwa.
Waƙoƙi nawa aka shigo mana da su?
Eh, an shigo da waƙoƙi biyu.
Eh, an shigo da waƙoƙi biyu.
Eh.
A biyun nan wacce za a fara ba mu?
Nema, za a fara baku nema saboda mai nema na tare da samu ne.
A oke, to a ba mu neman.
Shikenan.
Hadi? A gwangwaje da nema. Rabon gane.
Ko ba ka je wurin boka ba to naka ne. Ku bi ni ku zo mu je wajen nema mun yi fice.
Da kyau. Na gaishe ka. A Stubborn King, wacce waƙa ce ta gaba?
Eh, addu'a makami.
Addu'a makami.
Eh.
Amma wannan muryar ta fa gongon gongon nake gaya ma.
Muryar ta fashe ne.
Hadi, ya kaji muryar? Yayi, mu je addu'a makami.
Da.
Stubborn King. A shakka babu wannan waƙoƙi naka zauna dai.
Na gaishe ka.
Daga nema aka gangaro aka zo batu na addu'a. Ga hannuna. Ya ƙoƙari.
Godiya.
Waƙoƙin da naka sun ba da ma'ana daidai gwargwado, amma mutane da yawa sukan maka kallon kai ɗan jihar Edo ne ba ma ɗan arewacin Najeriya ba ne ba. Ya abin yake?
Eh, eh to, ka san cewa ni na girma ne a garin Kaduna.
Mhm.
An haife ni a Kubau Road kafin muka tashi muka koma 'yan Rigasa.
Mm.
Sai babana ya zo yana rashin lafiya sai muka koma Edo State. Komawan mu bai wuce shekara ɗaya ba zuwa biyu dai haka sai ya zo ya rasu.
Allah ya ji kanshi.
Amin. Allah ya sa ya huta. Da ya rasu, no any option. A properties, wasu abubuwa, motan shi aka saida dai, filaye. Lokacin yana rashin lafiya fa kenan kafin ya rasu. To rashin lafiyan shi ya ci mana abubuwa da yawa.
Daga nan aka faɗo harkan industry ko kuma ya abin yake?
Eh, daman kamar da wasa ina rubutu, ina rubuta waƙoƙi na irin Afrobeat na international. To ina ga ba a recognizing ɗina, ko dai dan ban taso a gurin ba ne, su aboki ma suke kira na da na koma can.
Eh.
Saboda su suna ganin yauwa, su suna ganin cewa daga KD na taso na dawo Edo State.
Saboda ka taho daga north. Na'am.
So suka bani aboki. Kuma a KD kuma suna kira na Emeka. To haka na gani fa.
Eh.
Wayancan sun mai da ni Hausa, wayancan kuma sun mai da ni Ebira.
Sun mai da kai wani can daban.
Yauwa. Kowa ya dai mai da ni, me zan ce, wani yare daban.
Mm. Khalid Abdullahi, waƙoƙinka Afro hip hop kake yi ne ko kuma hip hop ɗin kake yi a zahiri? Wanne ne daga cikin salon waƙoƙin da kake yi?
Eh, Afro hip hop nake yi gaskiya.
Afro hip hop kake yi?
Ko in ce ina amfani da Afro beat wani sa'in kuma ina amfani da Afro hip hop ɗin.
Eh. Duka biyun ake haɗawa?
Saboda ka san always aka ce always is way.
Yeah.
Yeah, as long as say we survive.
Kawai abi in dai za a yi surviving a rayuwa abi.
Eh.
Waƙoƙin da kake yi baya ga can sun baka suna na aboki, ana maka kallon Emeka. Ya kake ƙoƙari ka bambance ma duniya cewa a fa kai Bahaushe ne, kuma ga waƙoƙin da kake, kuma waƙoƙin ka saƙonni suna zuwa?
A to wannan abu ne mai sauƙi tunda ni a arewa aka haife ni, a arewa na taso.
Mm. Mm.
Komawa na Edo State ɗin ma bai wuce shekara 3 ba.
Mm.
Gurin ma ya hana ni zama, na kasa zama saboda suna nuna mun difference too much. The difference da suke nuna mun is too much. Ok,
Ok, ka fahimci ƙalubale na nuna bambanci.
Eh, shi ne nake ce to bari in dawo inda aka san ni, inda aka haife ni.
Eh. Mm.
Sai na koma ina claiming ɗin Kaduna.
Eh.
Ina waƙa na, ina waƙa na farko na zo na dawo KD.
Mm. Mm.
Na haɗu da wasu abokanai na dai haka.
Mm.
Na gaya musu ina waƙa, su haɗa ni da masu waƙa. Sai su ma suka kai ni tiri-tiri, yau mu ne a can, yau gobe mu ne a can. Suna dai cinye mun kuɗaɗe, su nuna mun hanya ba.
Idan masu kallo da mu mun fahimta, Khalid ya fuskanci abin da ake cewa kanta waye kafin ya waye a harkar music.
Eh, sosai.
Waƙoƙi nawa kai daga lokacin da ka fara waƙa?
Gaskiya ina da waƙoƙi da yake na ma je studio wasu na ƙi ma releasing ɗin saboda ko daɗi ba su mun a kunne ba.
Me yasa?
Saboda ban san ni in dai waƙa bai mun daɗi ba ni a kunne, gani nake ma ba wanda ma zai so shi.
Mm. To me ya janyo irin wannan ƙalubalen? Dan ƙalubale ne, ka yi abu amma kana ganin abin bai kai ka sake shi ba. Me ya kawo irin wannan a cikin harkar rayuwarka?
Gaskiya saboda na san cewa abun da ni baran so ba, baran so wani ma ya ji shi ba.
Mm.
Saboda na san cewa shi ma wanda zai ji shi ma ba zai so shi ba.
Mm. Khalid, a harkar music kana da waɗanda kake kwaikwayo ko kuma wanda suke ɗora ka akan hanya don ka yi waƙa mai kyau wadda za ka ji a ranka ka gamsu da abin da kai, duniya ma ta gamsu da abin da ka yi?
Gaskiya to sanda na haɗu da LSV tukuna ya fara ɗaura ni a kan hanya, amma waƙoƙi na dai na riga na yi su kafin muka haɗu da shi.
Mm. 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 Mm.
Amma shi ne ya zo yana ɗaɗɗaura ni a kan wasu hanyoyi dai yana gaya mun ga inda ya kamata na yi, wannan ne bai kamata na yi ba. Shi ne na gaya mai about my past things, ya ce na haɗu da wrong people ne that first time shi ya sa.
Mm. Suka baka makamancin ƙalubalen nan. Shi wani irin ƙwarin gwiwa ya baka na cewa a Stubborn King za ka iya in dai ka mai da hankali? Wani irin ƙwarin gwiwa ya baka?
Gaskiya shi ce mun yayi in sha Allahu za a yi achieving.
Mm.
Kuma ni na yarda saboda ni in dai mutum muna magana da shi ya sa Allah, ina da saurin yadda.
Mm. Mm.
Amma in dai ina magana da kai kana rantsuwa, kana rantsuwa ka ƙi sa Allah, kawai zan dinga kallon ka ne.
To ko shi yana da alaƙa da addu'an da kai na waƙar da kai ta addu'a?
A'a, gaskiya bai da alaƙa saboda na riga na yi ta. Sai dai waƙan da muka yi da shi featuring Like This.
Mm. Ok, shi.
Eh, LSV ɗin. Eh, mun yi waƙa da shi Like This.
Ok, wace waƙa ce? Kun sake ta ko tana hanya? Ita Like This ɗin?
A'a, tana hanya, tana nan project ne ita ma tana nan kan hanya.
Ok. Za ka ɗan iya ba mu freestyle ɗinta ko kuma dai sai an sake ta kawai duniya ta ji ta?
Gaskiya ai an sake ta dai saboda wannan babban project ce.
Eh.
An ajiye ta ne.
So ya shirye-shiryen magana na albums fa?
Ana nan ana yi. Ana nan amma yanzu za a yi dropping ɗin EP ne.
Eh. Sai.
Sai an fara dropping EP sai kuma a karkata can ɓangaren.
Yeah. Yauwa.
A shekarun da suka gabata, kafin ka mai da hankali ma waƙoƙin da kake, ka ɗan yi comedy. Yanzu ma akan ganin ka kana ɗan supporting wani a cikin comedy. Akwai saƙonni da kuke turawa a wannan irin comedy ɗin da kuke?
To ka san comedy ɗin ma ba mu sa hankali ba. Saboda ni da na fara comedy, ina nuna ma abokanai na cewa comedy zai biya. Amma sun ƙi biye mun.
Comedy zai biya ko bai biya?
Like zai biya, comedy zai biya.
Eh. Eh.
Sun ƙi biye mun. Na gaya musu to waƙa zai biya, sun ƙi biye mun. Na rasa me zan musu in confusing ɗinsu su zo muyi tare, mu haɗa hannu tare, muyi growing tare.
Eh. Eh.
To da na ga ba sun ƙi yadda kowa, na ce to bari in saki layin kowa kawai, kowa ya hanyar shi. Ƙila hanyarsu ba nawa ba ne kuma hanyana ba nasu ba ne.
A daidai wannan gaba, abokananka na duniya suna kallon ka, da wanda suka san ka ma da wanda ba su san ka ba. Wani irin jan hankali za ka yi musu don su ringa ba da goyon baya, ba kai ba ma sauran al'umma ma, idan suka tashi da baiwa irin taka, su ba ku goyon baya domin a cimma buri tare?
Gaskiya goyon bayan da zan ba da shine ko me mutum ya gaya ma, kai kaɗai ka san abin da kake gani.
Mm.
Kai kaɗai ka san abin da kake hange.
Mm.
Saboda in ka gaya ma na kusa da kai ba lalle ba ne yadda.
Mun gode Khalid.
To kawai ka ƙyale shi ka ci gaba da chasing ɗin dreams ɗinka.
Eh. Eh. Mun gode Khalid. Masu kallo, mun ji da Khalid dai shi ya dai sha ƙalubale kuma yana fuskantar wannan ƙalubale daga wajen abokan zaman shi da sauran mutane.
Yauwa.
Gudun ko kuma akasin bashi goyon baya don ya cimma burin shi. Waƙa tana biya, comedy yana biya, duk abin da ka yarda zai biya ka, tabbas zai biya ka.
Dai kai believe ne.
A madadin waɗanda suka taya ni kawo shirin nan a gare ku da 'yan bayan fage da ita jagorar shirin, nake ce muku mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu don ganin me za mu zo da shi. Shirin Arewa 24 dai yana nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand ko kuma YouTube channel. A kowane lokaci za ka kalli shirye-shiryenmu idan ka so. Mu kwana lafiya.